Jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila dai kuna tare da sashen Kaftan TV a cikin wannan shiri na shirin jaridu ke zuwa muku kai tsaye. Kun ga yadda muka kawo muku wato sharhin wannan jaridu. Daga bisani muka je lokaci, yanzu kuma wato mun dawo, duk da kasancewar bakon bai riga karaso ba, amma za mu mun kasance tare da wato bakwar cikin gida mai wato mai neman sanin wato makamar aiki. Wannan kuma ba kowa bace illa wato sai Fatima Muhammad. Fatima Muhammad, barka da shigowa. Da na kallon wannan shine shigowanki kamar na farko ko kina nan wato muka yi sharhin jaridun wannan rana, mun taɓo jaridu da dama, duk da in kina magana ki dan daga murya. Akwai jaridar Leadership wanda ta yi magana kan wato iyayen yara da aka sace musu yara har fiye da mutum 37 sun fito sun nuna wato damuwarsu ga gwamnatin jihar Kaduna na yadda wato 'yan bindigan nan suka buƙaci za su biya kuɗin fansa har fiye da naira wato biliyan 1. Duba da cewa za ki ga lalle wannan abin tashin hankali ne, wannan abin daga hankali ne. Yanzu ba mamaki iyayen nan suna neman abin da za su a bakin salati, ina suka ga wato irin waɗannan wato kuɗaɗe. Duk da ana kallon gwamnatin jihar Kaduna a ƙarƙashin jagorancin Malam Uba Sani, an ga wasu lokuta a can baya wanda ta fito take ta ƙoƙarin yin wato wani tsari mai kama da kamar sulhu, wanda a yanda ta bayani ta ce wato wannan tsarin ya kai ga an samu sauƙin wato waɗannan ayyuka, sai ɗan abin wato da ba a rasa ba. Wasu suna kallon cewar a ce a ɗauki wannan zunzurutun kuɗi na al'umma a je a kai ga ma wato waɗannan, amma ban san ke kina kallon ya dace ɗin gwamnati ta shigo misali ta tallafa domin ganin cewar an fito da su waɗannan waɗanda aka kama, duk da matsala ce wanda yake ta jima kuma wato wasu da yawa ƙila su ma suna cin irin waɗannan yanayin.
Eh, watakan Malam Yusuf, ni a ganina ya dace cewa gwamnati ta shiga cikin al'amarin kuma ta duba halin da iyayen yaran suka shiga. Don na san yanzu maybe suna can, ba ma watakila ba ne, suna can suna cikin mawuyacin hali.
Ba a san halin da suke ciki ba.
Ba a san halin da suke ciki ba. So abin da gaskiya gwamnati ya kamata ta shiga kuma ta baza matakan tsaro domin ceto rayukansu. Tunda kaga ba ma rai ɗaya, ko da ma rai ɗaya ne, balle rai 20, 37. To kaga ai rai ɗaya ai kamar ranmu ne duk baki ɗaya.
Haka.
To gaskiya
To amma kina kallon irin waɗannan matsalolin kamar su ma jami'an tsaro suna da sakaci, wanda ana kallon jami'an tsaron mu suna da ƙwarewa da kayan aikin da yake ya kamata a ce kafin aukuwan wannan abu a ce an kai ɗauki gurin da abin da kafin ya auku kila ko da sun samu kariya hakan bai faru ba.
Eh, to maybe ba zan ce ba sa ƙoƙari ba, kuma ba zan ce su dai ƙara ƙaimi a kai, don ka san shi harkan tsaro sai da zafi-zafi, in ba a takurawa.
Amma ba kya ganin jami'an tsaro wato sun jima suna koka cewar ba sa samun cikakken kulawa daga gwamnati, kuma kila wasu kayan wato da suke amfani da shi kila irin na da ne, suna buƙatar a ba su biyu wanda zai kara musu kaimi?
Gaskiya ya kamata gwamnati ta duba wannan ɓangaren.
Ta tallafa musu.
Ta tallafawa. Ni gani nake inda ta tallafa musu sosai, to da jami'an tsaro sun yi aiki yadda ya kamata. Don akwai wasu lokutan da nake ganin jami'an tsaron duk da ba sa fitowa su faɗa a bayyane, amma wani abin ko da ba su bayyana ba ana ɗan gani kuma ana ɗan wannan. Ya kamata gwamnati ta ba su ƙwarin gwiwa, ta ba su makaman da za su yi don ceto rayuka da kuma tsaron al'umma.
To har ila ita wannan jarida ta Leadership akwai wani labari da ke magana kan cewar ƙungiyar malamai ta ƙasa ta koka game da yadda wato ake ci gaba da kai hare-hare a wato makarantu, musamman 'yan bindiga da suke zuwa wato suna kai wato hare-hare. Ta yi kira kuma ga gwamnati da jami'an tsaro wato su ƙara matsakaimi domin ganin wato an ɗauki mataki. Shin kina kallon wani irin shawara ke ganin zaki ba wato gwamnati ganin cewa wato makarantun nan, musamman waɗanda ko suke cikin gari ko kuma wato suke wajen gari, domin a ba su kyakkyawan tsaro?
Eh, gaskiya shawarar da zan ba wa gwamnati, ta ƙara matsi.
Ta ƙara himma.
Ta ƙara himma ma jami'o'in Jami'an tsaronmu.
jami'an tsaro.
Don gaskiya idan na ce maka jami'an tsaro ba sa iya ƙoƙarin su, suna yi, amma a ƙara. Kaga a misali zan iya baka misali da kamar boarding school.
Kaga boarding school ya kamata, kuma ba boarding school ba, kamar makarantun primary, makarantun secondary, har ma makarantun jami'o'i ya kamata. Kaga tunda in aka fara shiga maybe secondary, nan gaba za ka ga an shiga jami'a, kuma jami'a ma sun mafi secondary din, ya zance maka, yawa da sauransu. Amma dai duk makaranta makaranta ce, kuma duka ɗalibai ne.
Kuma Duka rai, duk rai rai ne.
Duk rai rai ne, kuma duka ɗalibai ne. To ni a gani na gaskiya, ta fannin ilimi da sauransu, ko ma ba fannin ilimi ba, ya kamata a ce gwamnati ta taimaka ta ba da tsaro saboda ƙara mana ƙarfi da ƙwarin gwiwa samun karatu cikin kwanciyar hankali. Ban ce ba a samun karatu cikin kwanciyar hankali ba, amma wani sa'in kana karatun exam kana ɗarɗar.
Sai ka ji duk abin ma da ke kwalonka ya tafi.
Ya tafi. Kana tunanin a'a, da lamarin tsaro zaka ji, ko kuma you are not safe, irin all those things. To ni dai a tunanina gaskiya gwamnati ta taimaka ta duba wannan lamarin. Ɗalibai muna buƙatan tsaro sosai domin samun ingantaccen ilimi.
Na'am, to duba da cewa zaki ga misali abin da ya shafi harkan tsaron nan, farkon ma primary assignment na kowace gwamnati zaki ga an ce ni kamar yadda dokar ƙasa ya ce ta fara samar da tsaro wanda zai kare rayukan al'umma da kuma wato dukiyansu, tun daga kan gwamnatin karamar hukuma da gwamnatin jiha, sannan kuma da gwamnatin tarayya. Don na ganin Fatima, kafin mu ci gaba, ga wani mai kira na farko. Bara mu ji waye akan layi. Da muke tare? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Zan ɗauki jarida ne da take maganan za a fafata firamare tsakanin Atiku da shi su wannan su Hayatuddin da Amaechi.
Da wa muke magana?
Daga kana magana da Jibrin Suleiman daga NDC.
Ok, NDC, to muna tare da kai.
Yawa, shi ne dama nake fatan Allah ya ba Atiku nasara a cikin wani al'amarin.
Na'am.
Kuma muna fatan in an ci firamare mu samu ma na kasan ma mai lashe daga sama har kasa.
Na'am.
Saboda fatan da muke yi da kasan dai ta samu ta daidaita akan al'amarin da kuma na ji kuna maganar tsaro, kaga duk abubuwan dai ba jin daɗi ba ne a cikin tsaron shi kan shi. Bai samu da kusan duk abin da ya sa gwamnatin kanta ake gudunta, saboda ba kwanciyar hankalin, ba tsaron, kuma sannan kan shi talaka bai samu abin da yake so, kuma ga abubuwa na rayuwa ba inganta yake yi ba. To domin za ka ji kamar da wani take magana, shi kan shi ilimi kana yin shi ne sakamakon kana jarabawa, kana tunanin yau za a afko muku, saboda abubuwan mutanen ga su ne, ka ji su yau Kaduna, ka ji su Kano, ka ji su Katsina, ka ji ba da yake kun da zaka ce wai ko ina an samu zaman lafiya. Yanzu sa
To amma kana kallon jam'iyyun adawan sun shirya sun gaza haɗa kansu, yanzu za su tunkari APC?
To gaskiya ni ma ina jin wannan, tunda na je Amaechi yana magana shi ba zai janyo masu ko kuma ba zai yi mataimaki ba. Ban so hakan ba, duk da ban abin da muke so tsaya matsaya ɗaya tunkari abin. Saboda matsayin da za su tsaya shi ne in ba su haɗa kansu ba ko sun ci firamare za su iya faɗi. Kuma abin da muke so mu samu ƙarfin gwiwa mu karɓi ƙasan, mu karɓi gwamnoni, mu karɓi sanatoci, har kansila ce APC ta kafa. To amma mun ji tun yanzu akan firamare za a fara hannun riga tsakanin shi da Amaechi.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka.
To shi kenan.
To ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji akan layi. To muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa makoci na.
Makoci na, barka da safiya, barka da ƙoƙari.
Na'am, barka.
Fatan alheri da fatan kawaye gari cikin koshin lafiya.
A mun waye gari cikin koshin lafiya. Barka dai.
Aboki aikin ka fatan alheri.
Na'am, to tana amsawa.
Ina amsa.
Masha Allah. Na ji ana tattauna ne kamar yadda ake cewa ƙananan jam'iyyun adawa za su anshi, akwai yiwuwar za su iya ansa gwamnati, ko hakan ji ana tattauna duk da yanzu na tsare shirin.
Eh, ma'ana jiya an tantance Atiku da Amaechi da Hayatuddin wanda suke takarar neman tikitin shugaban kasa a jam'iyyar wato ADC.
Gaskiya ne.
Eh.
To ni abin da zan ce, ya kamata duk dai dan arewacin Najeriya, mutumin da yake da hankali, ke da natsuwa, kuma yake da basira. Mu Atiku Abubakar ko a wata jam'iyya ya tsaya, in dai dan ba ma Atiku ko ma wanne ne, in dai dan arewacin Najeriya ne, a yadda muke fama da wannan Tafiyar da muke ake tafiya a cikin wannan gwamnatin da ba ta da alƙibla, ba ta ba san inda ta sa gaba a kanta ba. To ya kamata dukkan ɗan arewacin Najeriya, da wanda yake da katin jam'iyya, da wanda ke da katin ƙuri'a, da wanda bai da katin ƙuri'a, ya amfani da wannan damar da gwamnati ce za ta ƙara lokaci, a je a yi katin ƙuri'a, a je a domin a kare wannan gwamnati da ƙasa. Duba da cewa lukoro kullum kwanan duniya arewacin Najeriya ta shiga cikin rikicin tashin hankali, ba tsaro, ba aikin yi, ba asibiti, ba hanya, ba makarantu, dukkanin waɗannan abubuwan da kaji nake waɗi maka, babu tsaro ɗin nan, to dukkanin suna karewa ne akan 'ya'yan talakawa, mu ya ku bayi kenan. Amma su waɗannan masu riƙe da madafin ikon nan, duk waɗannan abeban da kaji na gaya maka, 'ya'yansu sun riga sun shallake waɗannan abubuwan. To duk menene zai sanya mu da kai da ni da kai da ke ba za mu yi ƙoƙari mu kawar da waɗannan mutanen ba, mu kawo waɗanda za su taimake mu, su ba mu tsaro, su ba mu ilimi, su ba mu makarantu, su ba mu kwanciyar hankali a ƙasa? Ya kamata a ce duk talaka ya tsaya ya kishin kankin kanshi, kai ya kishin aljihun shi. Duk da yake yanzu na fara ganin cewar 'yan siyasun nan yanzu suna nan suna sun baza kuɗi, suna watsa kuɗi, suna tsillika kuɗi a ɗiga sun fara yi, kuma talakawa suna nan suna bin su da gudu, suna bin suna ansa. To ni dai abin da nake ƙara jawo hankalin al'umma kuma da ainihin shi shugaban hukumar zaɓe ya tsaya ya gaskiya, ya tsaya ya adalci. Duk wanda ya ci zaɓe ko a wace jam'iyya yake, ya ɗauka ya bashi adalcin da zai yi, ya ba da zaɓen da kowa ne ya ci, shi ne zai iya fidda shi daga cikin fitinar da zai iya fuskanta a nan gaba. Amma ina mai tabbatar maka, in aka ce an yi zaɓe an zo an murɗe shi, to ina mai tabbatar maka to ba ma Najeriya ba, ƙasan ma gaba ki ɗaya sai ma ta sai ya kasance ma ya rasa inda zai sa kanshi a ciki. Saboda haka kiran da muke yi a nan gun, dan Allah dan Annabi a adalci, talaka kuma ya fito kwanshi da farkwatar shi domin ya kawo canji a ƙasa, domin wallahi tallahi zalunci da ake mana a yanzu ya ba ma ba kai ma da irin abin da za ku ta kan shi. Wannan shine abin da muke kuma Atiku Abubakar muna mishi fatan alheri, Allah Ubangiji mu Allahu ya bashi wannan ƙasar kuma ya sa ya mana adalci, ya tausaya mana. Kuma shi ma dan kafin ya riƙe wannan ƙasar a tsaya a rubutu da shi, ga abin da muke so, ga matsalolin mu, ga abin da ke damun mu, ya tsaya ya kare mu da shi. To shine muke so mu yi wannan barazan insha Allah, Allah kuma zai kama da sauyi na alheri insha Allah, tunda muna cikin azaba a yanzu.
To muna
Allah ya kawo shugabanni na alheri da koro tashi lafiya daga Oga Habu daga jihar Katsina.
To muna godiya Aboga da wannan gudunmuwa naka. So ga wani mai kira na gaba kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, bara mu je akalla. Da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa.
Malam Shehu, barka da safiya.
Eh, barka da wannan lokaci.
Kana magana da Ali Shu'aibu Layin Liman a garin Dutsen Waya, karamar hukumar Kubau a jihar Kaduna.
Na'am, kaɗan rage ƙara akwatin talabijin ɗinka ko ka kashe, yana dawo mana.
Na'am. Ali Shu'aibu a garin Dutsen Waya a karamar hukumar Kubau a jihar Kaduna.
To muna tare da kai, je ka kai tsaye.
Na'am, game da tattaunawa da ake yi. Da farko dai magana akan jam'iyyar ADC wanda mai girma Turakin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ke neman takara a kai, da kuma ɗan kasuwan nan, attajirin ɗan kasuwan nan Muhammad Hayatuddin, da kuma shi tsohon gwamnan Rivers kuma tsohon minista Rotimi Amaechi. Ni wannan na ganin abu ne mai sauƙi, duk da dai Rotimi Amaechi ya fito ya ce shi ba mataimaki zai yi ba. Sannan kuma shi ya kamata a ba takara, su su koma gefe. To shi ka san mutum idan yana so ya gwada kwanjin shi, to zai iya faɗa wannan, amma ya yadda da primary election ko? To ai za a zo a taka irin wannan. Mun ga Wike, duk da Wike ya abu ce, amma ya san ba ƙarfin shi ba ne, ya sai dai ba ƙarfin shi ba ne a lokacin da aka fara election, ya san ya faɗi, ya san an fi ƙarfin shi. Amma tun da ya je an anti-party, ya bi Tinubu, sun kafa mulki suna yin yadda suke so. To su sani fa akwai ranar ƙin ba wani mutumi da zai dawwama akan wata kujera ko mulki. Wannan kenan. Don haka insha Allah, Allah ya kama nan da kwana 4 ranar primary election, insha Allah za Atiku ne zai yi nasara. Sannan kuma game da bayanin cewa wacce 'yan ta'adda da aka garkuwa ake neman naira biliyan 1 Wani abu kawai ba abin da ya fi dacewa da mu kawai mu dinga yawan addu'a.
A jihar Kaduna.
Wallahi addu'a. Ta ina za su samu biliyan 1? Wai abu sai ya dinga baka mamaki. Gwamnati tana kallo ana samu mutane abin da ba za su iya ba. Wai a sunan ƙasa republic mai jamhuriya, Ba za su sun kasa komai, amma abin da zai baka mamaki, da zarar an ce za a yi ma wancan kasa juyin mulki, sai ka ga sun tashi jirgi ko an tafi a je a kare a wannan su kan su suke ma abin nan, ba mulkin kasa suke yi ba. Don haka mu da Allah muka dogara, kuma haka zaɓen shi ma shugaban zaɓe da yake cewa za a yi zaɓe kuma za a irga zaɓe, in ya so a irga, in ma bai so ba kar a irga. Ba wani wanda zai mana karfa karfa ya dora mana a mana coronation, a dora mana rikon kwarya. Idan ba a yi zaɓe ba ko ba a irga da ba, shi ya san ranar 29 dole ne shugaban ƙasa ya aji. Sannan kuma da Allah yana so wannan ɗin kuma yake suna wannan kafin yaɗa labarai, a farkon shiri idan muna yi kuna faɗan kwanan wata na miladiya, a dinga ɗan haɗa mana da hijira shi ma. Saboda wasu su dinga koyan sanin irin haka, sai ga musulmi amma bai san hijira ba, amma ya san na boko. Duk da duk ba wani abu ne, amma muna so ya kasance duka a sani, mu ba cewa muka yi ka a san wani ka a san wani ba. Don haka muna ma wannan kafan yaɗa labarai fatan alkhairi, Allah ya albarkace ta. Kuna mana shirye-shirye masu kyau, da fatan Allah ya daga darajar wannan gida.
Amin.
Na wannan Kaftan TV.
Amin.
Allah ya samu tashi lafiya.
Na'am, to muna godiya da wannan gudunmuwa naka. A yanzu haka kuma za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. Ku dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar
To jama'a masu kallon, barkanmu da dawo daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila yau kuna tana son suka da TV a cikin wannan shi na shirin jaridun wannan rana. Kun ga na muka muku wato shirin jaridun wannan rana. Daga bisani muka je hutun lokaci, sannan kuma wato muka dawo a yayin da wato abokiyar cikin gida mai neman sanin makaman aiki Fatima Muhammad, wanda muke wato tattauna da ita game da wasu kaɗan daga cikin sharhin jirin da muka kawo wato wannan rana. Har ila dai ga yanar layin ma buɗe, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ko kuma ƙarin haske a game da wato sharhin jirin da muka kawo muku a wannan wato rana. Fatima, barkanmu da dawowa. So kafin mu samu wani mai kira na gaba, har ila wato akwai dai wannan jarida ta Daily Trust wanda take hannuna, wanda babban labarin ta gini a game da zaɓen fitar da gwani da ake na APC. So kin san zaɓen fitar da gwani da ake na APC, shugaban kasa Bola Tinubu ya ba da umarnin cewar za a iya yin shi ta hanyoyi guda biyu, ko dai hanyar sasanci wato consensus, ko kuma a je a yi ƙato bayan ƙato. Ma'ana sasanci, abin da ake nufin akwai 'yan takara kamar guda huɗu ko biyar, to sai a haɗu a bar ma mutum ɗaya. Shi kuma ƙato bayan ƙato shine za a je a yi layi, wanda ya fi yawan jama'a to shi kenan shine wanda za a ba wato tikitin takara wato a ita wato wannan jam'iyyar ki. To ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji kan layi. Da muke tare da Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Kuma magana da Wazirin Sarkin Hausawan Ikare Akoko, Ondo State.
Na'am, to Malam Waziri, da fatan ka tashi lafiya.
A lafiya lau, alhamdulillah, ya aiki?
Alhamdulillah, muna tare da kai, je ka kai tsaye.
To masha Allah, ni magana ta akan shugabannin nan na masu neman takarar shugaban kasa a Najeriya.
Na'am, na kowace jam'iyya kenan.
Kamar wannan jam'iyya ta su Atiku.
ADC kenan.
APC, masha Allah. To ni shawara zan ba mai girma Atiku. Da ya haƙura ya bar wa matasa wannan al'amarin.
Na'am.
Su su zama manya masu ba da shawara.
Na'am.
Su kula mana da arewan nan tamu, su bar shugabancin nan.
Na'am.
Eh, Allah ya taimake ma ɓangaren nan.
Na'am, to.
Bangaren masu kidnapping, wanda suke kidnapping yaran nan suke neman biliyan 1. Na ji wani mai kira ko makwabcinka ne kace?
Eh, daga jihar Katsina.
Yawa, ya ce wai addu'a addu'a. Ba wai na ce addu'a ba ta aiki ba, ni musulmi ne. Amma gaskiya gwamnati ta tashi ta yi aiki, ba addu'a ta za ta mana aikin nan ba. Wannan abin da ke faruwa an san yadda yake faruwa. A Talakawan arewa. A tausaya talakawan Najeriya. Duk an karɓe kuɗin mutane. Yau a ce a kawo miliyan 1, gobe a ce a kawo miliyan 2. Wani garin ma ko garin ka tara ba su miliyan 5 a garin. Kuma gwamnati na gani sai dai a ce gwamnati ya Allah wadda da kaza, Allah wadda shi ne magani.
Na'am.
To gaskiya shugabanninmu na arewa su farka ba, arewa fa tana yin kasa ko da yaushe fa jama'a. A tausaya mana arewa don Allah don annabi.
Na'am.
A kawo ƙarshen wannan ta'addancin. Fata na kuma na gaba Ubangiji Allah ya taimaki Najeriya.
Amin, muna godiya da wannan gudunmawa naka.
Masha Allah, kuma Allah ku tashi lafiya.
Amin, a huta lafiya da wannan gudunmawa naka da ka kira a daidai lokaci. To ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji waye akan layi. To masu kallon mu, za dai ku iya ci gaba da wato kira domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku. Fatima, kafin mu ci gaba, kamar na jaridar Daily wato Trust da ke kama magana akan wato zaɓen fitar da yan takara da ke jam'iyyar APC jiya, wato gwamnan jihar Rivers Fubara ya fita daga 'yan takarar da suke neman tikiti a jam'iyyar APC. Ba wai an ce ne ya haƙura takarar neman gwamna zagaye na biyu, a duba da cewar ana kallon wato yana fuskantar matsala tsakanin shi da wato mai gidansa, wato Wike ke na ministan babban birnin tarayya Abuja, wanda yake cewar matsala ce wanda yake ta ɗauki a dogon lokaci, wanda kuma ana kallon hatta ma zabukan da aka yi na wato 'yan majalisar wakilai, ana kallon magoya bayan sa ko wanda suke tare da shi, 'yan majalisar wakilai wanda suke tare da shi ko suke biya gare shi, ana kallon wato a sunan su wato bai fita ba ita wato wannan jami'in. Har ma ko wasu ƙarin 'yan takarkaru har guda takwas wanda suke neman takarar gwamna, wanda ana kallon su ma za su iya fuskantar ko kuma suna fuskantar a wato irin wannan matsala. Kina ganin ya dace a ce yau dan kana gwamna ka sauka, sai ka kawo wani, sai ka ce dole sai ya abin da kake so a jiha?
Ai ni a gani na cancantan ka ke baka wannan, amma duba da cewa yanzu Najeriya, ban san taɓo wani ɓangare cewa ba wai cancanta ake bi ko wani abu ba, in dai gwamna ya
Kina ganin son zuciya, ana sa son zuciya kenan?
Of course, ana sa son zuciya, don in dai gwamna, bari in tsallaka gwamnan garinmu.
Wani gari kenan?
Zan iya ce maka Maiduguri, Zulum. Kaga yanzu in Zulum ya daga wani ya ce a bi shi, za a bi shi saboda ya yi aiki, kuma mutum ne mai jama'a, mai son Gaban mutane.
mutane.
So irin ire-iren wa'annan za a wannan. Kaga kuma inda nake zama, Kaduna kenan, zan iya ce maka kamar lokacin da ba zan manta ba, El-Rufa'i da ya daga hannun Sanata Uba Sani, gwamnan Kaduna na yanzu kenan. Kaga ai an ga alkhairin El-Rufa'i ne, sai aka yi tunanin cewa Uba Sani zai yi abin da ya zai dora daga inda ya tsaya.
Zai dora daga inda El-Rufai ya tsaya.
To ni ina ganin babu laifi inda an samu irin gwamna mai adalci, Wanda ya yi wani abu da za Kaduna, na gaya maka, ta zama makan 'yan Kano, irin titi da meme da El-Rufa'i ya yi lokacin a zamanin shi, a zahiri zaka gani, ba social media ba.
Wanda ya wani abu. Eh, to amma kanawan suna jinki wannan tsakanin ke da su. To a gaba idan muka tsallaka, jiya kin san wato an tantance 'yan takarar shugaban kasa a babbar jam'iyyar nan ta adawa, wato ADC, wanda a ciki akwai Alhaji Atiku Abubakar, akwai Hayatuddin, sannan kuma akwai wato Amaechi. Duk suna cikin waɗanda wato aka tantance su. To kafin mu ci gaba, ga wani mai kira na gaba, bara mu ji wa akan layi. Waya kan layi? Waya kan layi? Wa alaikum salam, da muke tare? Da muke tare?
Da Ahmad Takan, ƙaramar hukumar Birnin Gwari, Local Government, Kaduna State.
Na'am, to malam, muna tare kai, je ka kai tsaye.
Na'am, gaskiya ni a yau ba zan wani dogon bayani ba, saboda musamman ba ku ɗauko maudu'i akan matsalolin da suka shafe mu ba.
A an yi magana kan abin da ya shafi insecurity.
Ok, tsara gane.
An yi magana, sai dai ina ganin tana farko baka bibiye mu ba ne, amma an yi magana kan abin da ya shafi insecurity. Kaga kuma an ma taɓo jihar Kaduna kan abin da ya shafi ɗalibai da aka sace wajen 37.
To, shi matsalar tsaro a Wani abu ne wanda kawai duk lokacin da aka zo ana magana zai ga kamar ana baka wani labari ne akan wani abu nan, amma gaskiya abun ya wuce ma abin da hankalin mutum zai iya ɗauka. Kamar yadda mai bayani na gaba ya ce a gari zai zo a tara a ce a kawo miliyan kaza, a kawo kuɗin da kila ma kai ko an tattara garin ma ba zai iya yin wannan kuɗin ba. To kaga abu ne wanda yake kuma su manya yanzu ba tabbatin mu suke ba, kawai harkar siyasa suke gaban, ba manyan ba, ba ƙananan ba.
Na'am, ka fito daga Kakangi, ƙaramar hukumar Giwa kenan ko?
Birnin Gwari.
Ok, Birnin Gwari. Ana kallon cewa jihar Kaduna, Birnin Gwari tana ɗaya daga cikin yankunan da take fuskantar ayyukan wato 'yan ta'adda masu kama mutane da neman kuɗin fansa. A kwanakin bayan kalli gwamnan jihar Kaduna ya jagoranci yin sulhu. Wannan sulhu yana aiki har yanzu?
Yana aiki mana, ba a cewa baya aiki, amma dai akwai matsalolin da suke tasowa wanda kuma ba a maida hankali a kansu ba.
Na to me kiran ku gwamnatin jihar Kaduna?
Yawwa, to a kamar mu yanzu muna fuskantar ƙalubalen duk ba da dama ka je mashin ɗinka ko wani abu, ko ba dama ka je da wani abu mai kyau a daga ka fita gari ka je wani wuri mai abin nan, sai a ce to a tsare ka a ce kawo.
Wato ba dama ka ɗan yi wani fito wani kwas-kwas alamun kamar ka samu kuɗi ka sha. Ko ba shine yaran naka ba?
Malam wa kace kada ka ban dariya.
Eh, suna na Yusuf Lukoro.
Oye, to haji Allah, wato ba maganan wannan ba ne, kamar dai mashin da ya komai tsufan ki kaje da shi bakin daji za a tare ka a ce ka ba da ne.
To Allah shi kyauta, Allah ya kawo mana iyakan abun.
To da Allah mu fatan mu dai Allah Ubangiji ya mana jagora, duk abin ya wuce abin da za hankalin mu zai abin nan, kawai sai dai mu ta addu'a.
To amin, muna godiya da wannan gudunmawa naka. To Fatima, kin san muna magana ne akan jam'iyyar wato ADC da ta tantance yan takara jiya, Atiku Abubakar da Hayatuddin da kuma wato Amaechi, wanda jam'iyyar ta fitar da cikin da ranakun da za ta yi wato either for primary election ko kuma consensus, wanda ana sa ran a ranar 25 ga wannan wata za a gudanar da wannan wato matsaya ko dai sasanci ko kuma a wato shi wannan zaɓe. Duk da an ji ɗaya daga cikin takarar, wato Amaechi, ya fito ya fara cewar shi ba zai ma wani wato takara ba, ai mataimaki ba. Kina kallon akwai buƙatar jami'an adawa su haɗa kansu domin su tunkari ta wannan gwamnatin APC, ko kina kallon wannan rabuwan nasu ba zai haifar musu da baraka ba?
Ni dai gaskiya abin da nake gani, kaga a mai girma mataimakin shugaban ƙasa, ina ga su haɗa kansu su mara ɗaya daga cikinsu baya domin a san matsaya, sannan a fitar da Najeriya daga, ba ma iya arewa za a ce ba, don har da kudu.
Ƙasa duka baki ɗaya.
Ƙasa duka baki ɗaya. Muna dai fata duk wanda a cikinsu za a yi a yaƙa ko wani abu haka, ya zama an yi abu ne wanda za a haifar da ɗa mai ido. In ma sasancin ne, to ina ga su yi sasanci a junansu don a san matsaya.
To amma kina kallon ai tsarin biyu ne, in ki sasancin kiwa, kina ganin ya dace a je a fafata primary selection din?
Eh to, in dai sasancin ya ƙi yiwuwa, balle ma ina ga za su yi sasancin, tun da su daman burin su su taimaka wa talakawa ne. To in dai har burin nasu su taimaka wa talakawa ne, ai kamata ya su haɗa kansu domin jagoran su jagoranci talaka. So ni dai ina ganin
To amma kina kallon a daidai wannan lokaci ana kallon jam'iyyun adawa yanzu waɗanda kowanne ana tunanin zai fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa. Kin ga akwai ADC, akwai NDC, akwai PRP, sannan kuma akwai SDP. Kina kallon ya kamata ce duka inda gaske suke su haɗa kansu domin su tunkari jam'iyya mai mulki, ko kina kallon dokar ƙasa ta ba kowa dama ya shiga jam'iyyar da yake? Kina kallon da suke rarraban nan zai haifar musu ɗa mai ido?
Ni dai yadda nake gani gaskiya, rarrabuwansu kaman wata an kawo talaka, ana, ya zance maka, ana Wasa da hankalin talaka ne, saboda in dai har da gaske kishin talakawa ne.
wasa da hankalin talaka.
Kuma so ake yi talaka ya farfado, kuma ya sha jar miya kamar yadda suke faɗa, kuma a ci
Kuma dan talaka ake yi. Moriyan abun.
Moriyan abun. To ni ina ga su haɗa kansu a cikinsu, su kansu sun san wake kishi da gaske, wake aiki da gaske, sai su fito da shi. Ni a gani na gaskiya zai fi, don ni ba 'yar kowace jam'iyya ba ce, amma zan iya ce maka gaskiya inda za su haɗa kai duka, kamar yadda Atiku shi babba ne a cikinsu da sauransu, amma inda za su haɗa kai a tafi ɓangaren Peter Obi, ni ina ga duk zai fi, don ganin an samu daidaituwa da sauransu. Don kamar yadda nake gani, kowa yana bayyana ra'ayoyin shi cewa zai kawo ƙarshen matsalan tsaro, kuma kowane shugaban ƙasa ko ɗan takara ya taso, shi dai burin shi
To amma ba kya ganin cewar kamar da su Peter Obi suna jam'iyyar ADC ne, sai suka balle suka koma wata jam'iyyar, kina kallon anya ko dukkan zama 'yan takarkarin wannan abin da suke ba kasuwar buƙatar kansu bace, ba don talaka suke ba?
Eh, daman akwai wanda zaka gani ai ba wanda zai sa abu dole sai zai samu riba. Ka gane abin da nake so? Amma sai mu yi la'akari da in wannan zai yi aiki. Kamar yanzu bari baka misali da Kwankwaso, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Kaga ba za a ce bai ci romon demokradiyya ba ko wani abu, amma ya yi aikin da har gaban gaba za a yi alfahari da shi.
Kamar mene?
Zan ce maka kamar kaga duk wanda ya bawa mutum ilimi, to ni gani nake yi Ya ba shi komai.
Ya riga ba shi komai.
Ba wai ka je ka ba mutum kuɗi shine ko ilimin rayuwa ka ba mutum, balle ilimi makaranta zai ɗauki ɗalibai zai kai su wannan auren zawarawa. Kaga ai Kwankwaso shi ya fara auren zawarawa A arewacin Najeriya.
Arewacin Najeriya.
So ni dai abin da nake gani, in dai mutum ko da zai ake ganin zai yi hamburin hayam da wannan, amma in dai zai yi aiki, zai yana da kuma kishin talakawa, yana da taimakawa talakawa, to ni gani nake.
In dai zai abin da ya kamata.
Amma su sani shugabanninmu ba wai kuɗi shine kaɗai bukatanmu ba.
Ba shine matsalar Najeriya ba.
Ba shine matsalan 'yan Najeriya ba. Mu samu ingantaccen ilimi, ingantacciyar lafiya da sauransu. Amma kuma kowa zaka ga zai zo ya yi alkawarurrukan nan. Ina barin dawo Kaduna, kamar yanzu da titunan Kaduna ba za ka iya bi ba na unguwanni da sauransu. Lokacin da malam ya hau ya dinga
To ga wani ga wani mai kira na karke. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ahmad Ibrahim daga jihar Gombe, cikin garin Gombe.
Na'am, to Malam Ahmad Ibrahim, muna tare da kai.
Don Allah ai haƙuri, ra'ayin mu za mu faɗa, ba wai muna kushewa wani abun da shi yake da tunaninsa ba.
Na'am.
Gaskiya muna bakin ciki ƙwarai da gaske. Mu mun sani cewa wannan matsala ta arewacin Najeriya ba ma tsammanin a wani dan kudu ko kudu maso yamma ko kudu maso da iya kawo mana ƙarshen ta.
Na'am.
Mu da tsammanin mu yan arewa jogore za su haɗa kansu a fito da wani tsayayye dan arewa mai kishin arewan wanda za mu yi dubu gaba ɗaya ba shi ƙuri'un mu ya fito mana da asalin matsalan da muke da shi.
Na'am.
Amma abun bakin ciki, wai waɗansu ne suke ganin cewa wai ɗan kudu zai fitar mu daga wannan matsala. Muna sake sa kanmu a cikin matsala muna gani.
Na'am.
Gaskiya ba za mu yafe musu ba, sai dai kawai mu ce Allah ya saka mana.
Na'am.
Amma mutane da gangan suna sanya mu a hannun wani ko matsala ba muna cikin matsala su ƙara sa mu cikin matsala. Da gangan yanzu an kasa kawo ƙarshen matsala, muna ga ba wanda bai san wannan abun ganganci ba ne. Makwabtanmu ma suna cewa Najeriya tana ba da problem, ita ta hana su a kawo ƙarshen wannan abun. Amma mu fita dan arewa mun gagara, sai muna ta ƙoƙarin goyon bayan dan kudu, dan yamma, dan kudu, dan kaza. Wannan har yaushe jama'a? Yaushe za mu yi hankali ne wa Allah zai kawo ƙarshen wannan al'amari? Muka gaskiya ba za mu yafe wa shugabanninmu na arewa ba.
Amin.
Wasu suka gagara haɗa kansu don su fita mutum ɗaya wanda duk yan arewa za mu taru a kansa mu bashi ƙuri'ar mu. Yanzu sun raba mana hankali da yawa, ina jin suna ta ba za su jefa ƙuri'a ba bana, saboda an gagara fito da wani tsayayye daga arewa. To Allah ya sauwaƙe. Wannan shine ra'ayi na na faɗa kamar yadda na faɗa muku, ba wai ra'ayin abun nan ba.
Na'am, to muna godiya da wannan gudunmawa naka. Na'am. A wanda kuma wannan kai ne wato mai kira na karke Fati, ina kallon a duba da yanayin lokaci, ina ganin wato za mu jalin za mu yi shirin namu. A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na shirin jin wannan rana. A madadin wanda ta taimaka wato shirin namu ya zo cikin nasara da kuma kaɗan shirin jaridu tare da ita, Wato Fatima Muhammad mai neman sanin makaman aiki, sai kuma wato masu kallon mu da suka kira waya suka ba da gudunmuwansu, da kuma wanda suka yunkurin kira ba su kira ba, da kuma wanda suka yi mana wato fatan alkhairi, da kuma wanda suka kasance tare da mutum daga farkon shirin zuwa wato a wannan lokaci. Duka madadin sai kwandina suka sada mu da ku, duka madadin su, ni Yusuf Shehu Koro da na jagoranci cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da fatan Allah ya kama gobe ƙarfe 9 za ku ƙara kasancewa da wato sashen Hausa na Kaftan TV domin ganin wato wani sabon shirin. Huta lafiya, masalam.